Daga zuciya ta soye mini mamaya. Zuciya so zuciya, zuciya so zuciya, zuciya, zuciya. So daga zuciya, daga zuciya, so daga zuciya. Mai so idan.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin So Daga Zuciya. Kamar yadda kuka sani, shirin So Daga Zuciya shiri ne da zai dinga aiwatar da salon soyayya tare da warware matsalolin masoya a aikace ba tare da ɓacin rai ba. A makon da ya gabata mun fara shimfiɗa akan matsayin so da yadda yake yin tsiro ya yi rassa har ma da 'ya'ya a zukatan da ke rayuwa. Sai dai ƙauna da ka iya shiga ta fuskar shaƙuwa wadda ke tasiri a rayuwar bayi na daɗa tabbata bayan tabbatar da gaskiya a mu'amala da zancen yau da kullum. Ga waɗansu matakai da so kan iya shiga jikin ɗan adam ba tare da ya sani ba. A mafi yawan lokuta, soyayya wadda take iya narkewa ta zama ƙauna na iya farawa ne a dalilin sabo da shaƙuwa, wanda gaskiya da riƙon amana da bayar da shawarwari na gari har ma da riƙe sirri kan iya tasiri a zukatan mace ko namiji har ma so ya shiga jikinsu ba tare da sun sani ba. Shin masoya sun san cewar tasirin gaskiya shi yake haifar da ƙauna? Faɗar gaskiya a dukkanin mu'amala, mace ko namiji. Wannan gaɓa ce mai girma wadda masoya da dama ba su san da ita ba. Ita ke iya sa soyayya ta yi ƙarko ko kuma alaƙa ta yanke ba tare da ta yi tsayi ba. A kowane lokaci masoyi yana buƙatar ya samu gaskiyar abin da yake tattare da masoyansa ko kuma masoyiyarsa daga ɓangaren mace. Yayin da aka san gaskiya ya tabbata ko ya bayyana a mu'amala kuwa, yakan iya rage karsashi, ƙauna, soyayya da kuma yarda wadda ita ce jigo a dukkanin rayuwa da ake yi a zukatan bayi. Mafi yawancin soyayya da ƙauna takan yi tasiri bayan farawa daga soyayya ta narke ta zama ƙauna a zukatan masoya, yayin da aka fara daga abota kuma rayuwar yau da kullum kan saka tausayi ya yi tasiri a zukatan kowane ɓangare. Tausayi bagire ne wanda yake da matuƙar tasiri musamman a fage na soyayya ko kuma ƙauna. Abubuwa uku na da matuƙar tasiri a zukatan ɗan adam wanda suke yin tasiri har so ya shiga ba tare da sun sani ba. Na farko, akwai tausayawa, kulawa da kuma gaskiya da riƙon amana. Babu shakka a waɗannan lokuta muddin aka samu waɗansu abubuwa da suka yi tasiri ko kuma su sa zamantakewa ta yi ƙarko ko da ba ta soyayya ta mu'amala tsakanin mace da namiji ba. Gaskiya na da rawar da take takawa mai yawa wadda take sa soyayya ko zamantakewa har ma da mu'amala su yi ƙarko a rayuwa. Waɗansu mutane na yarda da furta so daga baki zuwa ga masoyi ko masoyiya a matsayin hanya ta isar da soyayya, wanda kuma shirin So Daga Zuciya a nazari da bincikensa ya gano wannan ita ce hanya mafi rauni kuma hanyar da mayaudara kan iya amfani da ita domin faɗar kalmar a baki na da sauƙi ba tare da sanin darajarta ba. Soyayya ko ƙauna ba furta ta ake yawan yi a baki ko kuma a lokacin da mutum ya ga masoyiya ko masoyi ba. A mafi yawan lokuta ma, idan masoyi ya ga masoyiyarsa, fargaba da faɗuwar gaba ita ce alamar da take sake tabbatar da cewar soyayya ko kuma ƙauna ta share waje ta zauna a zuciya.
Daga zuciya ta sauye mini mamaya. Zuciya, so zuciya, zuciya, so zuciya, zuciya, zuciya. So daga zuciya, daga zuciya, so daga zuciya. Mai so.
Akan iya gane soyayya a aikace ko kuma a mu'amalance, amma mafi yawancin soyayyar da ake furta ta a baki, idan har zuciya muddin ba daɗewa ta zamto shaƙuwar da akan iya gani za a iya rasa masoyi ba. Da wuya Kaga baki ya furta a karon farko. Sau da yawa tsantsar kulawa wadda masoyi ko masoyiya kan ba wani ɓangare yana taka rawa ta yadda ɗaya kan fahimta, musamman idan kulawar ta yi tsanani. Ba za mu gane hakan ba sai yayin da wani sanadi ko sila ta rabuwa ta zo. A lokacin zuciya za ta sake tabbatar da cewar akwai tsohuwar soyayya ko ƙauna a zuciyar ɗaya daga ciki. Masoya na matuƙar shan wahala, musamman idan rabuwa ta zo ba tare da sun mallaki junansu ba. Fargaba da tunanin yadda rayuwar zuciyar ɗaya za ta shiga bayan ya rasa abokiyar rayuwa ko kuma bayan ta rasa abokin rayuwa. Tabbas, zuciya ba ta taɓa samun nutsuwa ba tare da masoyi na haƙiƙa ba. Masoyi na haƙiƙa wanda zai damu da damuwarka, ya yi farin ciki da farin cikinka, ya kuma yi duk mai yiwuwa wajen ganin baka faɗa wani abu da zaka cutu ba. Ga kuma uwa uba, ƙoƙarin ganin bai rasa ka a rayuwarsa ba. Ga wasu daga kalaman soyayya da masoyi kan iya furtawa masoyiyarsa.
Zuciya ta soye mini mamaya. Zuciya, so zuciya, zuciya, so zuciya, zuciya, zuciya. So daga zuciya, daga zuciya, so daga zuciya. Mai so.
Ya na ga kin yi ƙuri kina kallo na. Kallon da kike min yakan sa na karaya har na kasa komai. Ina fata soyayyar da nake gani a cikin ƙwayar idanunki ita ce a cikin zuciyarki. Ko shakka babu, irin wannan kallo da kike min yakan sa na kan ƙara nutso a kogin ƙaunarki. Murmushin da kike yi yakan sa ni farin ciki, wanda ko da ba ma tare da ke idan na tuna shi sai in ji dukkanin damuwata ta yaye. Da a ce akwai wasu kalmomi da zan iya amfani da su wajen furta miki kalmar so, ba kalmar da ta zama gama gari ta ina son ki ba, to da na ƙirƙire ta na kuma adana ta, wanda ko zuciyata ba zan bari ta sani ba in ba ta kasance tare da ke ba. Ma'ana, idan idanuna suka yi tozali da kyakkyawar fuskarki.
Daga zuciya ta soye mini mamaya.
Ke ma ga wasu kalmomi da za ki iya furtawa masoyinki. Wai me yasa a kowane lokaci idan na ganka nake jin fargaba a zuciyata? Kasancewa da kai a yayin da na ji za mu rabu sai in ji kamar za a raba ni da rayuwata. Yayin da muka haɗu sai in ji an saukar min da farin ciki, amma da zarar za mu rabu sai in ji kamar za a ɗauke min numfashi. Da yawa ana zargin maza akan yaudara, amma da zarar na ganka sai in ji ka wanke dukkanin mazan duniya akan waccan mummunar kalma da ake kallon su da ita. Ko kokwanto ba na yi a cikin zuciyarka, ko da wata za ta samu bagire ba za ta taɓa kai matsayin da nake a cikin rayuwarka ba. Babu abin da nake da buri a kowane lokaci illa na kasance tare da kai tare da jin daddaɗan sautin muryarka. Yayin da kake kallo na da kyawawan idanunka, shi kuwa murmushinka yakan sa ni annishuwa, musamman idan na yi tozali da fararen haƙoranka.
Zuciya, zuciya.
To sai ku tara a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu a cikin wani sabon shirin na So Daga Zuciya. A madadin sashen shirye-shirye na mujallar Matashiya da ni da na shirya na gabatar, Abubakar Murtala Ibrahim, nake cewa mu kasance cikin soyayya ta gaskiya a kowane lokaci. Bisalam.
Sirrin so, sirrin so, sirrin so, so ne daga zuciya. So daga zuciya, so daga zuciya, so daga zuciya, so daga zuciya.